Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 63. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen Katsina baki ɗayansu, mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake sarrafa dukiyarsu kuma ake mulkarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya wadda ke da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani. Lalle kowa ya gani. In babu wanda ya gani, lalle mutanen garin Katsina sun gani, mutanen jihar Katsina sun gani gaba ɗaya. Lalle in babu wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗaya sun gane. Lalle in babu wanda ya ankara, lalle mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun ankara. Insha Allahu, a cikin wannan fitowa zan ci gaba da baku labari masu sahihanci da kuma gwada muku takardu masu inganci, masu sahihanci, masu tasiri, masu tarihi, ta yadda aka ci gaba da yin watanda, aka yi watanda, ake watanda, ake ci gaba da watanda da dukiyar al'umma da sunan tsaro a ƙarƙashin jagorancin kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, sakataren gwamnati Mustapha Inuwa. Kafin mu shiga ciki, ga wasu saƙonni. Wannan saƙo ne zuwa ga Musa Adamu Funtuwa da kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo da kuma Dogo na Maraye. Kwana 6 da ya wuce, wa'annan mutanen guda uku sun je sun yi taro na sirri a gonar wani hamshaƙin mai kuɗi a Katsina. Bayan awa 1 da minti 30, ga abin da aka cimmawa. Na farko shine Musa Adamu Funtuwa zai fito kwanan nan a kafofin watsa labarai ya ƙaryata abin da Mahadi ya faɗa game da Ajiwa Dam. Ina nan ina jiran ka, Musa Adamu Funtuwa. Ka gama kare ƙarya, ka ƙara ƙarya akan ƙarya, mutuncin ka ya zube a idanun masu hankali, sannan tabbatattun takardu su ƙare ƙaryata ka, ka muzanta, ka ƙasƙanta. Ɗaure ma ƙarya gindi, sai an yi ƙarairayi da yawa ake ɗaure ma ƙarya ɗaya gindi. Ƙarya kuma idan aka yi ta guda ɗaya, kafin a rufe ta sai an yi ƙarairayi guda 1000. Ina jiran ka sai ka zo, sai mun yi arba, sai mun haɗa gwajo-gwajo. A wajen wannan taro ka ce wai kai ɗan aike ne, kuɗin jiha ba sa zuwa wurinka. Har ka misalta cewa wai iyakakka kai kamar haka ne. Ka cire hula ka ce kaga haka kake a ɗora ma kaya gwajo-gwajo, je ka kai wani wuri, ka ce to ranka ya daɗe, na gode. Ƙarya kake, gwajo-gwajo. Duk watandar da ake yi tun da ka zo kwamishina, duk watandar da ake yi da satar da ake yi a hukumar ƙananan hukuma, ma'aikatar ƙananan hukumomi inda kake jagoranci, wallahi da saninka Da hannunka, da amincewarka, da dubararka, da haɗamarka, da kwaɗayinka. In ma kana dako zuwa wajen wasu, zuwa wajen iyayen gidajenka, kana dai ciki, ba tukunci kaɗai ake baka ba, komi ake da saninka da kai ake rabawa. Sannan ka ji tsoron Allah, gwajo-gwajo. Ka ce wai kuɗi ba zuwa wurinka, za ka yi bayani, kuma ran za ka yi bayani da Larabci za ka yi, ba za ka yi da yaren Abzinawa ba, ba za ka yi da Hausa ba, ba za ka yi da gwaje-gwajen yare ba. A'a, za ka yi ne da Hausa, da Larabci. Larabcin ma ba galgaliya ba, Larabci na gaskiya za ka yi magana da shi. Kuma daga cikin abubuwan da za ka bayanai a kansu, yana daga cikin rawar da ka taka a wajen karya jihar Katsina da kai ta gwiwa da kuma talauta ta. Wai abun kunya, ana cikin wannan dargar, gwamnatin tarayya ta ce Katsina ta kare, ta kai ƙarshe, ba kuɗi. Ranar wannan Litinin da ta wuce, sai ga gwajo-gwajo ya ƙara an san miliyan 18, zai fara rangadin ƙananan hukumomi jibi idan Allah ya kai mu Litinin. Kuma kusa ido ku gani, dama can kusan ya karɓa, ya karɓi fiye da miliyan 21 da sunan zai zaga ƙananan hukumomi. Ya kwana kuɗi yana zagayen nan, aka ba shi kuɗi ya dawo. To ya ɗanɗana, ya ji galla da daɗi, ya ji zuma da daɗi, ya ji siga da daɗi, ya ɗanɗana cin kuɗin gwamnati da sata kuɗin talakawa. Ya sake an san miliyan 18. Wannan Litinin mai zuwa, kwana 2 mai zuwa, zai fara tour ɗin ƙananan hukumomi. Wannan ma da sauran ɓanna da kake gwaje-gwaje, za ka faɗa da Larabci. Sannan Dogo na Maraye, taro ya yi kyau, kai ka ce a baka dama ka ɗauki matakai na ƙarshe. Ko ma menene ma'anan matakai na ƙarshe akan Mahadi? Ina nan ina jiran ka, Dogo na Maraye. Allah ya kawo ka. In dai ɗaure maƙarya gindi shine sana'arku, ko a PDP ko a APC, ga fili ga mai doki nan, babu gagararre sai bararre, babu wanda ya gagari Allah. Kuna ganin duk wannan almundahan da kuke yi, kun gagari mutane, Allah na nan na kallon ku. Shi kuma Mustapha Inuwa, wanda shi ma ya halarci wannan taro, su huɗu ne, shi kuma ga rawar da zai taka. Lallai ya ce ya samu manya-manyan marubuta, ya ga marubutan Katsina ya rena su, ba su iya rubutu ba, sun an san mai kuɗi, ba su biya buƙata ba, da sun yi rubutu sai a zazzage su. Yanzu ya samu manya-manyan marubuta waɗanda za su riƙa yin rubutu na ɓatanci, na sharri, da ƙazafi, da ƙarya, da yarfel a kan Mahdi. Sannan kuma zai zo ya yi wani zama a Kaduna daga Talata mai zuwa, zai nemi manya-manyan mutane a cikin garin Kaduna wa'anda za su shiga cikin kafafen watsa labarai na Kaduna su ɓata Mahadi, su ƙalubalanci Mahadi. Mustapha Inuwa, marubuta in za ka ɗauko su da ko'ina a duniya, abin nake so ka ba su, ku je ku ƙaryata Mahadi da wa'annan takaddun. Amma in sharri ne ko yarfel ko ƙage ko zambo, billahi Mahadi na godiya. Ka taimake ni kai da ka ɗauki ɗawainiyarsu, ku da aka ɗauki ɗawainiyarku ko ku su wane ne, kun taimake ni, na gode, Allah ya saka da alheri. Ina buƙatar sharrinku matuƙa, ina buƙatar zambonku matuƙa, ina buƙatar ƙazafinku matuƙa, ina buƙatar zagon ƙasanku matuƙa, ina buƙatar munafincinku matuƙa, saboda shi ne zai ban dama ran lahira in cinye sallolinku, in cinye azuminku, in cinye zakkarku, in cinye wurdinku, in cinye azkar ɗinku, in cinye dukkan wani aikinku na alheri. Kuna ji kuna gani, Mahdi ya taka da ƙahuwan shi Ƙarƙashin jagorancin Allah ya shiga aljannar Firdausi. Ku kuma ku ƙaru can kai da Allah, ku ƙarasa can ku da Allah. Ni na riga na yi gaba. Ku anshi kuɗin Mustapha, ku yi mashi aikin da duniya ba zai muku tasiri ba, haka lahira. Sannan Mustapha Inuwa, ina jiranka. Ka zo garin Kaduna ka kwana ko nawa za ka kwana. Ka nemi dattawa da kace za ka nema a Kaduna wanda in su yi magana ba za a ce ƙarya suke ba. Saboda ka kasa samun dattawan Katsina su goyi bayanka. Babu wanda ke da baƙin jininka a tarihin Katsina irin ka yau. A yau ba mai baƙin jininka. In kuma ka isa, a zo a yi ƙuri'a ta ina son Mustapha, ban son Mustapha, unguwa unguwa. Ka ga wa'anda ba su kaɗai ba, dabbobin gidajensu in suna magana, da kajin gidajensu in suna magana, da tururuwa da cinnaka in suna magana, wallahi tallahi sai sun ce ba ma son Mustapha. Wannan ƙiyayya ce wadda Allah ke aikowa da kansa. Dan wani bai san ka ma bai ƙaunarka. Ita ce rashin ƙauna daga Allah, saboda zaluncin da kake mutane, kai ma mutane, kake kan yi mutane, saboda sanadiyar karewa kaɗan da kai a matsayinka na sakataren gwamnati, a matsayinka na kwamishina, a matsayinka na permanent secretary, a matsayinka na chairman na local government, zalunci kai. Wannan shine magana. Na biyu, ina da file guda ɗaya, guda biyu, guda uku, guda huɗu. Fayiloli guda huɗu. Dukkansu tare da wannan muryar tawa zan haskaka muku su, zan saka muku su ku karanta. Me suke cewa? Ga abin da suke cewa. Ranar 9 ga watan 1 shekarar nan 2020, sai kawai Mustapha Inuwa bayan ya rubuta ma gwamna kasida yana buƙatar kuɗi, bayan an ba da umarni a ba da kuɗi, to ga kuma release na kuɗi daga ma'aikatar da ba ta ƙarya, ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare na yau da kullum na jihar Katsina, Department of Budget and Economic Planning. Ga ta nan. Me yake cewa? Ga release a baiwa sakataren gwamnati kuɗi miliyan 225. Mai zai yi? Zai kashe shi ne wajen sa ido na tsaro a ƙananan hukumomi 34. Cost of joint security maintenance surveillance in 34 local governments. Haka aka saka mashi wa'annan kuɗin. Ga release ɗin nan. Miliyan 225, me zai da su? Kawai sa ido akan harkokin tsaro a ƙananan hukumomi 34, miliyan 225. Wannan 9 ga watan 1 kenan. 11 ga watan 3, 2020, sai aka ƙara saka masa kuɗi. Wannan fa bayan ya nemi izinin gwamna, gwamna ya ba da izini a rubuce. Ina da inda gwamna ya ba da izini ya sa na yarda Mustapha a ba kuɗi akan ƙasidan Mustapha. Saboda haka wannan mun ƙara yin gaba ne yanzu. Ga alama an saki kuɗin miliyan 275. Bayan wata ɗaya, me za ka yi da su? A ba Mustapha, an ba Mustapha kuɗi, shi ma zai sa ido ne akan harkokin tsaro a ƙananan hukumi 34. 11 ga watan 3, wannan ranar da wallahi, 11 ga watan 3 aka ba shi miliyan 274. Wallahi wannan 11 ga watan 3 kuma sai ya ƙara rubuta ma yayana Dallatu Babba, Right Honorable His Excellency, the Executive Governor of Katsina State. Wannan ranar bayan ya ba Mustapha miliyan 274, Mustapha ya sake komawa da yamma wannan ranar 11 ga watan 3, za ku gani in kun karanta, sai ya ƙara an san miliyan 325. Ita kuma ta mece ce? Shi ma zai sanya ido a kan harkokin tsaro a ƙananan hukumomi bakwai. A ƙananan hukumomi 34 an ba shi miliyan 274 ya sa ido a kan harkokin tsaro. 11 ga wata 3. 11 ga watan 3, Sai ya ƙara rubuta wata ƙasida, sai ya ce ma gwamna, yanzu kuma ka bani miliyan 325, zan sa ido akan harkokin tsaro a ƙananan hukumomi bakwai. Wai bakwai ta 34. Wannan shi ake ce da lissahin duna. Sannan bayan kwana 2, masu kallo, 13 ga watan 3, nan 11 ga wata ne, 13 ga watan 3, wallahi sai aka ƙara saka mashi kuɗi miliyan 124. Me zai yi da su? Zai sa ido akan harkokin tsaro a ina? A ƙananan hukumomi bakwai. Wanda ya karɓi miliyan 325 nasu, sai aka ƙara min miliyan 124. Wannan fa ba yana nema a saki ba, a'a, an riga an ba shi wa'annan kuɗin. Sannan 8 ga watan 4 sai aka ƙara saka mashi miliyan 354. Mai zai da su? Zai sa ido a harkokin tsaro a ƙananan hukumomi 34. Wannan kuɗin ba wa yarin, a'a, har an saka masa su. Release ne wannan. Wallahi 9 ga watan 4, 8 ga watan 4, wan shekare 9 ga watan 4, sai goga ya anshi miliyan 309. Me zai da ita? Zai sa ido a kan harkokin tsaro a ƙananan hukumomi 34. 14 ga watan 4, bayan kwana 5, aka saka mashi miliyan 158. Duk takardun nan ga suna na saka muku, za ku karanta. 14 ga watan 4, miliyan 158. Me zai yi? Kawai sai ce zai taimaka ma jami'an tsaro su sa ido. A ina? Bai faɗa ba. Zai taimaka ma jami'an tsaro su sa ido a kan mi? Bai faɗa ba, amma dai an bashi. 7 ga watan 5 sai aka bashi miliyan 95. Me zai da su? Zai sa ido a harkokin tsaro a cikin garin Katsina, ƙoƙuwar garin Katsina, maintenance of security in state capital, zai sa ido. 12 ga watan 5, wannan 7 ga watan 5 ne, 12 ga watan 5 sai aka ba shi miliyan 300. Me zai da su? Zai sanya ido a kan harkokin tsaro a garin Sabuwa, Faskari, Ɗandume, Safana, Ɗan Musa, Jibiya, Batsari. Miliyan 300 ya karɓa 12 ga watan 5. 14 ga watan 6 sai ya anshi miliyan 225. Me zai da su? Zai sa ido akan harkokin tsaro a ina? A ƙananan hukumomi 34. 20 ga watan 6, bayan kwana 4 ba, bayan kwana 6, 14 ga watan 6 ya anshi miliyan 225. Zai sa ido akan harkokin tsaro a ƙananan hukumomi 34. Bayan kwana 6, 20 ga watan 6 sai aka ƙara bashi miliyan 205. Zai sa ido a harkokin tsaro a ƙananan hukumomi 34. Wai wannan shi ake ce ma Ali Baba and 40 Thieves, wani tsohon fim waɗanda ke da irin shekaru na da suka je sinima, suka je Korau ko Rex, sun sa Ali Baba and 40 Thieves. Wannan shine Ali Baba and 40 Thieves. 23 ga watan 6, jama'a ku diba, 20 ga watan 6 fa, 23 ga watan 6, bayan kwana 3 sai aka saka mai kuɗi miliyan 25. Me zai da su? Zai sanya ido akan harkokin tsaro a cikin garin Katsina. Kar ku manta, ya karɓi kuɗi akan sanya harkokin tsaro a garin Katsina. Nawa ya karɓa? Kar mu manta, mu koma baya. A cikin garin Katsina ya anshi miliyan 95 ranar 7 ga watan 5. Yanzu ya dawo ya anshi miliyan 25. Za a sa ido a kan harkokin tsaro a cikin garin Katsina ranar 23 ga watan 6. Kila mutanen garin Katsina sun ragu, ko wasu sun yi hijira, ko wasu sun bar gari, ko kuma wasu za a kula da su 'yan GRA, 'yan wajen Barhin, wajen su shitu shitu, kila gidajensu ne za a je a duba, Ba za a duba garin Katsina gaba ɗaya ba. Shi ya sa shi miliyan 25. Amma bari mu ga abin zai ɗore. Ina ranar 18 ga watan 7 sai aka ƙara ba shi kuɗi miliyan 209. Me zai da su? Zai sa ido akan harkokin tsaro a ina? A ƙananan hukumomi 34. Sannan ga wani 14 ga watan 2 2018 an ba shi miliyan 190. Me zai da su? Zai sanya ido ne tsakanin Huntuwa da Birnin Gwari. Wannan ɗan dajin aka saka mai kuɗi miliyan 190 don ya sa ido akan harkokin tsaron wannan area. Ranar 17 ga watan 2 2020 sai aka ba shi miliyan 178. Me zai? Shi ma zai sa ido wai kawai tsakanin Katsina da Zamfara zai sa ido, miliyan 178. Ranar 21 ga watan 2 2019 aka ba shi miliyan 166. Me zai da su? Shi ma zai sa ido tsakanin Zamfara da Katsina. Kawai sa ido ne tsakanin Zamfara da Katsina. 14 ga watan 3 2018 miliyan 160. Me zai yi? Ya ce zai taimaka ma wasu jami'an tsaro, ko na DSS ne, ko na army, ko na police, ko mobile, ko civil defense, wala mu sani ko vigilante. Kawai dai an ba shi kuɗi miliyan 160. 19 ga watan 3 2018, za ku jira ne kun suna gaba suna baya. To abin mamaki ma wannan abun, bari da ƙarshe in ga muku me ma'ana wannan abun. Ranar 19 ga watan 3 2018 sai aka ba shi miliyan 114 da dubu 720. Me zai da su? Ya taimaka ma wasu jami'an tsaro da kuɗin. Ba a faɗi cibiyoyinsu ba. SSS ne, civil defense ne, vigilante ne, sojoji ne, air force ne, wala ba a sani ba. Kawai dai an ba shi kuɗi miliyan 114 da dubu 720. Ranar 9 ga watan 9 2019 sai aka ba shi miliyan 367 da dubu 779. Me zai da su? Sai ce za a sa ido akan harkokin tsaro a Batsari, Ɗan Musa, Sabuwar Faskar, Ɗan Dume. Ya ƙansa kwana-kwanan na 'yan kuntuna. 10 ga watan 9 2019 sai an shi miliyan 155. Me zai da su? Za a sa ido akan harkokin tsaro a Jibiya, Batsari, Safan, Ɗan Musa, Ruga Forest. Ranar 19 ga watan 10, wannan ranar ya ƙara maimaitawa, sai aka ba shi miliyan 91. Me zai da su? Zai sa ido akan harkokin tsaro a Sabuwa Faskari, Ɗan Dume. Kun gane? Sabuwa Faskari, Ɗan Dume. Da safe ya karɓi wannan, da zai mai karɓi wannan. Sannan sai 19 ga watan 12 2019, miliyan 159. Me zai da su? Zai ƙara sa ido akan harkokin tsaro a patrol a Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa. Sannan 13 ga watan 9 2019 sai aka ba shi miliyan 219. Me zai da su? Zai sa ido tsakanin Zamfara da Katsina. Irin wannan kuɗaɗen na sa ido, irin wannan takardun guda 93 ke akwai a hannuna. Wannan kawai so mun taɓa ne don ku fahimci irin taɓargazan Mustapha Inuwa. Sannan don ƙananan hukumomin da ake faɗan sunansu a nan wurin su fahimci cewa talaucin suna nan, ga wanda ya talauta su nan. Kisan su da ake yi aka kasa kare rayuwarsu, ga dalili nan. Kwashe masu dabbobi da ake yi, ga dalili nan. Wa'annan kuɗin da an yi amfani da su a wajen kare dukiyar ƙananan hukumomin nan guda takwas da rayuwarsu da mutuncinsu da jininsu, wallahi da ba haka ba. Abin jin daɗi, Mustapha ya ce dukkan kuɗin da ya bada da sunan jami'an tsaro, da sunan tsaro, an sa hannu sai da signature. Muna nan muna jira, insha Allahu ya kawo mana inda aka sa hannun jami'an tsaron da aka ba wannan kuɗaɗe. Muna nan muna jira.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Sannan fayil na biyu, ran 4 ga watan 2 sai ya fara faɗin sunaye, sai aka ba shi kuɗi miliyan 92. Mustapha, wa'annan kuɗin da ka buƙata ne za ka baiwa Nigerian Air Force. Ina fatan Chief of Air Staff yana kallon wannan bidiyo. Mustapha Inuwa, ran 4 ga watan 2 shekara ta 2020, wannan shekaran, ya karɓi kuɗi a madadinka, a madadin cibiyar sojojin sama, miliyan 92, cewa zai ba ku, za ku yi zagayen sararin samaniya, miliyan 92. Muna fatan za mu ga signature ɗin Chief of Army Staff, kamar yadda Mustapha ya ikirari cewa duk wanda ya ba kuɗi sai ya sa hannu. Muna jira mu ga sa hannun Chief of Air Staff ko kuma wakilinsa. Muna jira mu ga inda aka ce an sa kuɗin nan a cikin account na Air Force, because suna da account. Mun san dai doka ta hana ba da wannan kuɗi a kuɗi hannu, ta hana ba da cash. Za mu gani an karya doka, za mu gani an karɓi kuɗi, za mu gani wa aka ba kuɗi, za mu ga sa hannun wanda aka ba kuɗaɗen nan na Nigeria Air Force. Bai da dara ba, 17 ga watan 2 2018, mai girma Chief of Air Staff Mustapha ya ƙara ansar kuɗi miliyan 205 a matsayin show of force na Nigerian Air Force. Shi Nigerian Air Force, inda suke nuna ƙarfinsu a sararin samaniya ne. Saboda in za su nuna ƙarfinsu, sai akwai jirage sun ma Katsina ƙawanya, don a gama 'yan ta'adda akwai jiragen yaƙi. To kuma irin wannan, duk jirgin da ya tashi a kowace rana ce, a bamu ranan, duk jirgin da ya tashi a sararin samaniya Katsina, record ɗin shi na nan, ƙarfe nawa ya tashi, daga ina ya tashi, awa nawa ya a sama, su wane ne a cikin jirgin nan gaba ɗayansu, duk akwai. A ba da wannan record ɗin, sannan sai a ba da signature na ma'aikacin Air Force ko shugaban Air Force da aka karɓi kuɗi da sunansu. Sannan 25 ga watan 2, Mustapha Inuwa ya anshi kuɗi miliyan 220 da sunan Inspector General na 'yan sanda da kuma Nigerian Air Force, cewa za a nuna ƙarfin 'yan sanda da ƙarfin sojojin sama, haɗin gwiwa. Ya fitar da kuɗi da miliyan 220 da sunan Nigerian Air Force da kuma ADAR project na Nigerian Army. Bi ma'ana, ya fitar da kuɗi da sunan Inspector General of Police saboda shine shugaban 'yan sanda. Ya fitar da kuɗi da sunan Chief of Air Staff don shine shugaban sojojin sama. Mustapha, ka kawo mana inda wa'annan bayin Allah ka kai masu annan kuɗin, da inda suka sa ma voucher hannu, da inda ka zuba masu kuɗin nan, saboda hukumar 'yan sanda da hukumar Air Force suna da account na banki. Muna jira mu ga inda aka zuba musu wannan kuɗin. Ka gaya mana wani banki, wani account number, dan mu bincika ba mu gani ba, kila ka fi mu ido. Sannan a gaya mana wace rana ce aka yi wannan gumurzun, aka nuna ƙarfin 'yan sanda da ƙarfin sojojin sama na Najeriya. Sannan wallahi bai ƙara da dara ba. Wannan ya ce haɗin gwiwa tsakanin Nigerian Air Force da Nigerian Police, 25 ga watan 2. 18 ga watan 10 2019 sai ya ce ya ƙara haɗa wani gwiwa, wani ƙawance tsakanin sojojin sama da sojojin ƙasa na Najeriya, ya anshi miliyan 219. Za a nuna ƙarfin soja na sama da ƙarfin soja na ƙasa.
A nuna ma 'yan ta'adda cewa ko ta kwana shari'a ke, sai aka ba shi miliyan 119 a madadin shugaban sojojin Najeriya na sojojin sama da kuma shugaban sojojin ƙasa na Najeriya, sai ya anshi miliyan 119. Mustapha Inuwa, kai ka ce duk kuɗaɗen da kake bayar jami'an tsaro ana sa maka hannu, ana rubutawa, kana da su a rubuce. Muna jira mu ga inda wa'annan hukumomin tsaro daban-daban da kake ansa biliyoyin kuɗi wurinsu a madadinsu, muna son mu ga inda suka sa hannu. Muna son mu ga inda ka zuba masu kuɗi a cikin akawun ɗinsu. In kun ba haka ba, muna so mu ga shaida cewa ka ba su kuɗi a hannu sun karɓa. Wannan irin wannan na ce muku akwai guda 93 irin wa'annan kuɗaɗe da yake karɓa a madadin SSS, ina da su, a madadin police, a madadin Nigerian Army, a madadin Mopol, a madadin Bataliya 30 ta 35 Katsina, a madadin Civil Defense, a madadin Vigilante. Wannan irin wannan guda 66 ke akwai a hannuna. Ban iya nuna muku takardun sun kai 400, ba su karantuwa lokaci ɗaya. Sai wannan fayil ɗin, shi kuma zai ba ku labari, shi ma cewa a ba shi kuɗi ran 4 ga watan 2 2020, sai ya anshi miliyan 92. Me zai da bisu? Ya ba Nigerian Air Force kuɗin nan gaba ɗaya. Me za su yi? Zai ba Nigerian Air Force kuɗi gaba ɗaya. Me za su yi? Za su hau sararin samaniyan Katsina su zaga ko za su gano 'yan ta'adda. Gashi nan, duk wanda ya sa matakardun na hannu, Bature Ɗanlami yana na a budget department, shine desk officer. Bature Ɗanlami ya sa hannu a madadin special advisor na gwamna akan harkokin kuɗi, akan harkokin budget. Ya anshi kuɗi miliyan 92 da sunan Nigerian Air Force. In ya kai masa zamu ci. 17 ga watan 2 2018 sai ya anshi miliyan 205. Shi ma me zai? Nigerian Air Force. 25 ga watan 2 sai ya anshi kuɗi miliyan 220 da sunan wa? Ya ƙara haɗin gwiwa tsakanin sojojin sama da 'yan sanda. Bi ma'ana, ya karɓi kuɗi da sunan shugaban sojojin sama na Najeriya da kuma shugaban 'yan sandan Najeriya. Da haka ya karɓi kuɗi a madadinku miliyan 220. 18 ga watan 10 sai ya ƙara asan miliyan 219 a matsayin haɗin gwiwa tsakanin sojojin sama da sojojin ƙasa, za su nuna ƙarfinsu a jihar Katsina. Mustapha Inuwa, kai ka ce duk kuɗaɗen da ka bayar sai an rubuta, sai an sa hannu, sai ka tabbata wanda ka ba kowane ya sa hannu. Muna jira mu ga yadda za ka kawo mana signature ta Chief of Air Staff, Chief of Army Staff, Inspector General of Police, Civil Defense, SSS da biliyoyin da ka karɓa da sunansu. Muna jira mu ga sa hannunsu, ko kuma ka kawo ma mutane hujja inda ka zuba kuɗin nan maƙudai don ba a bada su a hannu a cikin akawun ɗin wa'annan cibiyoyi, ko kuma ka ba mu ƙarfin hali inda suka anshi kuɗin nan a matsayin cash, duk da doka ta hana karɓar wa'annan kuɗaɗen cash. Sannan ga wata ma, 25 ga watan 2 2020 ya ƙara ansan miliyan 92 da sunan wa? Da sunan Inspector General of Police. Kawai wai za a yi wani Operation Adar, sai ya ce a bashi kuɗin. To ga alama dai an baka kuɗi, ka ce za ka kai ma IG, sai ka kawo mana hujja inda ka ba IG kuɗin nan. Ka ba mu account number da ka zuwa ma IG kuɗi, ko ka ba mu inda IG ko wakilin IG a Katsina ko kwamishinan 'yan sanda a Katsina ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya sa hannu cewa ya karɓi kuɗin nan. Mustapha Inuwa. 11 ga watan 8 sai ya ƙara an san miliyan 124 Da 420 shi ma da sunan Inspector General of Police, Operation Adar, ka ce ka karɓa a baka, an baka. Amma mu har yanzu baka nuna ma duniya, kai ka fito kai ikirari, kuma ga ikirarin nan mun saka a cikin wannan kaset, cewa duk kuɗin tsaro da zaka bayar sai an sa maka hannu. Muna jira muka sa hannu ko IG ko mataimakin IG ko mataimakin mataimakin IG ko kwamishinan 'yan sanda mai wakiltar IG a Katsina ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda a Katsina sun karɓi wannan kuɗi. Mu dai iya bincikenmu, na bincika na bi, na bincika na bi, na kasa ganin wani akawun Mustapha ka zuba kuɗin nan. A vouchers ɗin da ke hannuna na kasa ganin signature jami'in tsaro ko ɗaya wanda ka ba kuɗi. Saura da ni, ina fatan jami'an tsaron da ake ɗiba wa'annan maƙudan kuɗi da sunanku, wallahi ku bincika abin da ake gudu gaba. In ku ne yau, gobe wallahi ba ku ba ne ba. Kada Mustapha Inuwa ya bar maku baya da ƙura. Ana ɗiba kuɗi, biliyoyin kuɗi a Katsina da sunan SSS, da sunan Nigerian Army, da sunan Nigerian Air Force, da sunan Nigerian Civil Defense, da sunan Vigilante, da sunan Road Safety. Ana ɗiban maƙudan kuɗi da sunan cewa ana biyan kuɗin masu gadin gidan shugaban ƙasa a Daura. Takardun nan sun nuna 'yan masu gadi 66 ke gadin gidan shugaban ƙasa a Daura kullum. Ana fitar da kuɗi a madadinsu kowane wata. Kuma jami'an tsaron da ake fitar da kuɗi da sunansu a gidan shugaban ƙasa Daura su ne SSS, Civil Defense da Police. Kuɗin hankali baya ɗauka. Ka ƙaddara akwai masu gadi 66 a gidan shugaban ƙasa. Ina za su kwanta? Ina magana bayan gidansu? Ina magana abincinsu? Kuma a lokacin da ake fama da harkar tsaro a jihar Katsina, za ka ɗauki jami'an tsaro 66 ka kai gida ɗaya, bayan a wata ƙaramar hukuma ba wata ƙaramar hukuma mai 'yan sanda 40. Hankali bai ɗauka ba. Bincike ya nuna cewa wa'annan jami'an tsaro ƙarya ne babu su a gidan shugaban ƙasa a Daura. Ƙarya ne babu su a wannan adadin. Ƙarya ne babu su a wannan sunayen. Ƙarya ne ana amfani da sunansu ne ana sata kuɗin mutane talakawan Katsina. Wannan shine Mustapha Inuwa. Kar ku manta na ce muku zan kawo muku salo 16 ta yadda Mustapha Inuwa yake wulaƙanta kuɗin tsaro, yake sama da faɗi kuɗin tsaro, yake sata kuɗin tsaro, yake banzatar kuɗin tsaro. Shi yasa babu tsaro musamman a ƙananan hukumomi guda takwas. Yanzu ma ga abin nan ya fara shiga Jibiya, ya fara shiga Kankiya, ya fara shiga Kurfi, ya fara shiga ƙaruruwa, yanzu ya fara shiga Funtuwa. Kuɗin da Mustapha Inuwa ya wulakantar cikin shekara 5 fiye da biliyan 60 yanzu, kuma still counting, ƙirga bata ƙare ba, sun isa a ce babu wani abu na maganan barazana ga rayuwar mutane a Katsina. Amma barazana kullum ƙaruwa take, zubar da jini kullum ƙaruwa yake, satan mutane kullum ƙaruwa suke. Kwana-kwanan nan kuna jin wata Maryam Mustapha da waɗannan ta'adda. An tattaunawa ta kai ta minti 30 tsakanin Mustapha Inuwa da 'yan ta'adda. Kai ka san da walaki gor cikin miya. Wallahi, insha Allah abun zai bayyana. Kwana 3 da ya wuce an kama wani mai baiwa 'yan ta'adda labarin sirri a Funtuwa. Ana kama shi ya fakaici idon 'yan sanda, sai ya cire katin shi na waya sai ya haɗiye. Da ya haɗiye sai aka ce a kashe shi. Ana kashe shi sai aka ɗauki gawar shi aka kai garin Katsina. Da aka je Katsina aka buɗe cikin shi aka ciro kati. Labari ya zo cewa an sa katin na a waya, an ga cewa kafin a kama shi ya yi awa 1 da minti 8 yana magana da wani babban jami'in gwamnatin jihar Katsina. Cikakken bincike in ya fito, in dai suna ya zo hannu, kuma zan bi diddigi sai na samo suna, wallahi sai na samo sunan ɗan ta'addan nan, Sai na samo wannan lambar waye, sai na samo sunan wanda jami'an gwamnati ne ya yi magana da shi kafin a kashe shi. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da